Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Meye Asalina na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shiri sosai ya yi cikin shadda blue, ta yi masa kyau sosai da ɗaukar ido. Kana ganin ta ka san mai tsada ce. Hular shi ma kalar shaddar ce, ya sa takalmi farare, agogo ma fari ne. Tuni ya ƙara haskawa, ya ɗauko turaren shi Amir Al'ud ya fesa tuni. Tuni ya fara zuba wani da daɗin ƙamshi, sai da ya gama shiryawa sannan ya fito. Ganin mama tana ɗaki ne ya sa ya yi saurin fita waje. Da haka kawai kuma sai ya ji kunyarta yake ji ta gan shi da wannan kwalliyar, wai za shi wurin budurwa. Yana zuwa ƙofar gidan kuma sai ya tsaya yana tunanin yadda zai yi don ba zai iya shiga gidan ba. Kunyar Umma zai ji. Yana nan tsaye sai ga Khadija ta zo shiga gidan. Turus ta tsaya tana kallon shi don ba ƙaramin burge ta yi ba. Da ƙyar dai ta daure ta iya ƙarasawa ƙofar gidan. Sannu yaya, ina wuni? Ta gaishe da shi muryar ta har rawa take yi. Lafiya ƙalau Kadi, kina lafiya? Wani daɗi ta ji har cikin zuciyarta, wai yau Dini ne ta amsa mata doguwar gaisuwa haka. Wanda in ta gaida shi iyakacin shi da ita ya ce lafiya. Amma yau har da canza mata suna zuwa Kadi kuma yana tambayar ta lafiyar gida. Lallai wannan babbar rana ce a gare ta. Lafiya ƙalau yaya. Ta ce mishi, don Allah in kin shiga ki kira min ƙawarki kin ji? Ji ta kamar an buga mata guduma a tsakiyar kai. Duk wani farin ciki da take ji nan take ta neme shi ta rasa. Ba ta samu damar amsa mishi ba sai ɗaga mishi kai da ta yi, don ta san in har ta ce za ta yi magana, to ba shakka za ta tona asirin zuciyarta, wanda ba ta fatan hakan har abada. Ta riga ta yi alƙawari da zuciyarta cewa ta sadaukar da soyayyarta ga ƙawarta. Insha Allahu za ta yi yaƙi da zuciyarta, duk da wani lokaci tana so ta fi ƙarfinta. Amma tana roƙon Allah akan ya cire mata son Dini a cikin zuciyarta. Sai da ta tsaya sauran gidan ta share hawayen da suka zubo mata, ta daidaita kanta sannan ta shiga gidan. Assalamu alaikum. Umma ce a tsakar gida, ita ta amsa mata sallamar tata. Har ƙasa ta duka ta ce, Umma ina wuni? Lafiya ƙalau Khadija, ya umman taki? Tana lafiya Umma. Ta ce a gaishe ki. To ina amsawa. Ina ɗan rigima Yusuf, yau bai rako ki ba? Yana gida Umma, bai ma san na taho ba. Umma ta ce ai kuwa baki kyauta ba. Da kin zo min da ɗan gidana. Murmushi kawai Khadija ta ce, Umma ina Ilham? Ana sallama da ita a waje fa. Ta ƙara shaida dariyar yaƙi. Cikin mamaki Umma Bilkisu ta ce, sallama kuma? Wa yake sallama da ita? Don ko wannan yaron da aka yi masa sadaki ba zuwa yake ba, na san halinta da korar samari. Umma, yaya Dini ne fa. Dini? Ta maimaita sunan, nan ma dai mamaki ta yi amma bata ce komai ba sai cewa ta yi tana bayi tana wanka. Je ki buɗe masa wancan ɗakin na cikin soro. Wani takaici ne ya taso mata amma sai ta danne ta ce to Umma. Key ɗin ɗakin ta ɗauko ta bata. Yaya tana wurin wanka. Amma Umma ta ce na buɗe maka wannan ɗakin kafin ta zo. Ya ce yauwa Khadija na gode. Ta buɗe masa ɗakin ya shiga, ita kuma ta juya ta koma ciki zuciyarta cike da sake-sake. Ilham kam da har sauri-sauri take ta gama. Ta fito jin murya sisinta. Amma jin abin da ke faruwa ba ƙaramin kaɗa mata ‘yan hanji ba. Wai Dini ne ya zo inda take. To me ya zo yi? Zance, wata zuciyar ta ba ta amsa. Girgiza kai ta da sauri kafin ta ce kai ba zai yi ba. Wannan girman kan na Dini ba zai taɓa barin shi ya zo wajena da sunan zance ba. Faɗan Umma ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Wai Ilham me kike yi ne har yanzu kina ji an ce ana neman ki? Amma kin kama waje kin yi zaman ki kamar mai canza fata. Haba don Allah. Ga ni nan fitowa yanzun. Kar ma ki fito. Ta ji mama ta ƙara cewa. Da sauri ta ida ɗauraye jikinta ta fito. Umma ta ce wallahi ki yi sauri ki sa rigarki ki je, kin bar shi shi kaɗai tunda ba ce maki aka yi ya rasa aikin yi ba. Kar ki yarda in ga kin tsaya wannan shegen shafe-shafen. Baki ta turo gaba ta ce kai Umma to haka zan fita ban shafa komai ba? Eh ki je haka nan, in dai Dini ne ba yadda bai ganki ba. Babu wani feleke da za ki yi masa. Maza wuce ki je.
Ta kora ta bayan ta sa doguwar riga ta shadda ta yane kanta da ƙaramin gyale. Gashin nan sai rota yake duk da bata shafa komai ba. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, tafiya take cikin nutsuwa da burgewa irin ta masu class. Bam! Suka banko ƙofar gidan suka shigo da sauri, Inna da Ma'isha duk suka miƙe tsaye. Cikin razana da faɗuwar gaba kallon su kawai suke, sun ma kasa magana, sai jikinsu da yake rawa. Bincike suka shiga yi a gidan har na wulaƙanci, duk sai da suka watso kayansu waje. Su kam sun yi tsaye suna kallon ikon Allah. Duk a tunaninsu Yarima ne da wannan aikin. Dama sun sani Yarima ba zai taɓa risinawa ba. Wani daga cikin fadawan ne ya buga musu wata firgitacciyar tsawa da har sai da suka kusa cin karo da juna tsabar yadda suka ruɗe. Maza ku janyo su mu tafi, matsiyata kawai, ya kuma faɗa cikin tsawa. Tuni sauran fadawan suka zagaye su suka ɗaura musu wata igiya a hannayensu suka ɗaure. A haka suka ja su har gaban sarki. Ƙiris ya rage Inna bata kai ƙasa ba sakamakon arba da ta yi da fuskar Sarki Bello, wanda sam babu alamar imani a cikinta. Ilham kam zuciyarta ta bushe, sam babu wani tsoro a cikin zuciyarta. Damuwarta ɗaya ce Inna, sam ba ta son abin da zai taɓa mahaifiyarta. Amma idan ita ce sam ba ta ƙi su kashe ta ba a yau. Umarni sarki ya bayar akan a ɗaure su a cikin rana har sai sun galabaita, haka kuwa aka yi. Aka haɗa hannuwansu da ƙafafuwansu aka ɗaure a jikin wani ƙaton ƙarfe. Banda kuka ba abin da Inna ke yi, tabbas yau ta ƙara shaida zalunci irin na wannan masarauta. A dake su kuma a hana su kuka. Su aka yi wa laifi kuma su ake hukuntawa, wannan wani irin zalunci ne. Hawaye ne masu zafi suka sako a kan kyakkyawar fuskarta. Ji take ta tsani kanta da rayuwarta tunda ta taso a cikin wahala suke. Ba su taɓa hutawa ba. Ba su da aiki sai bauta masu, amma yanzu dan ana ganin su marasa gata shi ne za a yi musu wannan tozarcin. Tana addu'ar Allah ya ɗauki ranta a wajen nan ko ta huta. Da ganin wannan baƙin cikin, ta sani Yarima da mahaifinshi ba za su taɓa ƙarshe mai kyau ba don zaluncinsu ya yi yawa. Labari ne ya iske Gimbiya cewa sarki ya sa an kama su Ilham an ɗaure. A wasu jita-jita ma an ce wai zai sa a kashe su ne don yana zargin su da son kashe Yarima. Cikin sauri ta tashi ta ɗauki alkyabbarta ta saka, ta janyo wasu takalma na fata kalar rigar ta sanya. Ta fito ta nufi sashin Sarki Bello cikin tsananin fushi da ɓacin rai. Ranta bai ƙara ɓaci ba sai da ta hango inda su Ilham suke a ɗaure kamar kayan wanki. Bata san sanda hawaye suka wanke mata fuska ba, sam bata damu da gogewa ba. Dan ganin ga bayinta a wurin. Ganinta kawai ya kamar an jefo ta, yana kishingiɗe yana cin apple. Ya ɗago da kanshi. Yana mata kallon, lafiyarki kuwa? Da ƙyar ta danne zuciyarta don ji take kamar ta shaƙe shi sai ya mutu. Tsabar tsanar shi da take ji. Ranka ya daɗe, dama na zo akan maganar waɗannan bayi ne da ka sa aka kamo. Ka san a ɓangare na suke, su suke min abinci, ga shi na saba sam ba na iya cin abincin kowa in ba nasu ba, shi yasa na zo don Allah in wani laifi suka yi a yi haƙuri a bani su, insha Allahu ba za su ƙara ba, zan tsawatar musu sosai. Duk bayanin da take yi a ɗaya yake kallon ta kafin ya ce, ke kin san abin da suka yi ne? Ni za su nemi su halaka ma gudan jini na? Yana magana yana nuna kansa kafin ya girgiza kai ya ce, wallahi sai sun faɗa min wa suke ma aiki, wa ya sa su su shiga rayuwar Yarima har su caza masa ciwo, yanzu haka yana kwance fa a gadon asibiti. Kallon mamaki ta yi masa, shi Yarima ne a asibiti? Ta yi tambayar cikin mamaki ganin kamar ta ɗauki abin serious. Ya sa ya kwashe kaf abin da ya faru ya faɗa mata. Wani dogon tsakin da ta ja shi ya taka masa birki akan dogon bayanin da yake yi. Cikin mamaki ya ce, ina miki magana kina min tsaki? Dama na daɗe da sanin ba ƙaunar yaron nan kike ba, to wallahi ki sani, dakata mai martaba. Ta katse shi da cewa hakan kar ka kuskura ka yanke hukunci ba tare da bincike ba, to ina so ka sani duk abin da ya faru laifin ɗanka ne ba nasu ba. Na tabbatar da ba su ma san abin da yake faruwa da shi ba. Ni nan shaida ce. Nan ta kwashe duk abin da ake ciki tsakanin Yarima da Ilham ta faɗa mishi. Jikinsu ya yi sanyi amma sam ba zai juri a ɗora laifi ga ɗan lelen nashi ba. Don shi duk abin da Yarima ya yi shi a gare shi daidai ne. Da haka cikin borin kunya ya fara faɗa ya ce, to kuma menene, ni sam ban yarda da su ba. Menene a ciki don ya neme ta?
Ai a ƙarƙashinmu suke, a ƙarƙashinmu suke ci suke sha. Don haka ba zan kashe su ba kamar yadda na yi niyya, amma ya zama dole su bar wannan garin in har suna so su tsira da rayuwarsu. Ba ƙaramin firgita Gimbiya ta yi ba da wannan hukunci na sarki, tuni zufa ya fara keto mata. Za ta yi masa magiya kuma ya ɗaga mata hannu ya ce kar ki ce komai. Na gama magana, ki tabbatar kafin nan da rabin sa'a sun bar masarautar nan. Kuma in sun fita su yi gaba, ba na son zaman su a wannan garin gabaki ɗaya, in kuma kunne ya ji to jiki ya tsira. Lokacinku ya fara. Ta san duk abin da ya ce to zai aikata. Cikin sauri ta miƙe ta nufi inda aka ɗaure su, tana zuwa ta ba da umarnin a kwance su. Ana kwance su ne ta ja su zuwa sashinta wanda da ƙyar suke tafiya saboda ɗaurin da suka sha, ƙafafunsu duk sun sanyaye. Cikin kuka Gimbiya ta yi musu bayanin hukuncin da sarki ya yanke a kansu, inda ma kukan ta fara tana tunanin yanzu ina za su nufa tunda an ce har garin sai sun bari. Alhamdulillah shi ne abin da suka ji Ilham ta faɗa, cikin mamaki suka kalle ta. Sai gani suka yi ta kai ƙasa tana sujjada, banda alhamdulillah ba abin da take kira. Wani takaici ne ya rufe Inna Indo, tana ganin sam Ma'isha bata san ciwon kanta ba, bata san haɗarin da ke cikin irin wannan tafiyar ba. Cikin sauri Gimbiya ta haɗa musu guzuri gudun kar su wuce lokacin da aka ba su, don ta san zai iya yin komai. Cikin sirri ta umarci amintaccen bayinta su biya su biyu akan su fita su bi bayansu, in sun yi nisa da masarauta su ɗauke su a kan dawakai su tafi da su su samar musu wani ƙauye inda ba za a ji ko da ɗuriyarsu ba. Su saya musu gida da duk wani abin buƙata. Ta ba su kuɗi masu yawa wanda ita kanta ba ta san yawansu ba. Ta yi hakan ne saboda kar su shiga wani hali. Kuma za ta ringa yi musu aike ta hanyar waɗannan bayin nata. Suna kuka suka rabu, sun ji daɗin karamcin wannan baiwar Allah, ba za su gushe suna mata addu'a ba, har sai sun kwanta damansu. Ba za su taɓa mantawa da ita ba, ta yi musu dukkan alkhairi. Suna ji suna gani haka suka bar wannan masarauta ba tare da an bar su sun ɗauki ko da tsinke ba. Wannan shi ne babban kuskuren da Sarki Bello ya yi, yana ganin ya yi ma ɗansa gata, bai san cewa wannan ita ce babbar illar da ya yi wa rayuwar ɗan lelen nashi ba. Turus ta yi bakin ƙofar ɗakin tana tunanin ta yadda za ta shiga, don wata irin kunyar shi ta ji tana ji. Za ki shigo ne ko sai na ɗauko ki da kaina? Ta ji muryar shi yana faɗa, ai da sauri ta faɗa ɗakin don ba ta yi zaton ya san da zuwanta ba. Assalamu alaikum. Ta yi sallama cikin siririyar muryarta mai daɗin gaske, wanda har sai da ya lumshe idon shi saboda yadda muryarta da sautinta ya shige shi har cikin jini da jijiyoyin jikin shi. A cikin zuciyar shi ya amsa mata don sanin mahimmancin sallama. Amma a zahiri lumshe idon shi kawai ya bar ta nan tsaye ba tare da ya kalli inda take ba. Wani takaici ne ya rufe ta, lallai za ta gyara ma wannan gayen zama. Ba tare da ta kuma kallon shi ba ta samu ɗaya daga cikin kujerun ɗakin. Ta yi zamanta, dama kujera biyu ce a cikin ɗakin. Sai katifa irin mai girman nan, sai kafet da aka malale a ɗakin da shi. Bayan su ba komai a ɗakin sai tarin littattafai na addini. Ganin ba ta da alamar gaisar da shi da kuma ba shi haƙurin ɓata masa lokaci da ta yi, ya sa ya ji ranshi bala'in ɓaci. Ɗago shanyayyun idanun shi ya zuba mata su wanda har sun fara canza kala. A cewar shi yarinyar ta fara raina shi. Ya ce ke baki iya gaisuwa ba ne? Ko kuma don kin raina ni ne? Ko don ba wannan gidahumin saurayin naki ba ne? Ranta ya fara ɓaci da irin abubuwan da bawan Allah nan yake mata, kuma yau ba za ta ƙyale shi ba, tunda ba ita ta gayyato shi ba. Cikin tura baki da salon son ta ɓata masa ta ce to ai ba ɗaya kuke ba ko? Ko ka manta shi mijina ne? Tana magana tana kaɗa ido cikin son tura mishi haushi. Ai ba ta rufe baki ba sai ganin mutum ta yi a gabanta sai huci yake yi. Ya ce ni kike gaya ma wannan maganar? Na ce ni kike gaya wannan maganar? Kana ganin shi ka san ran 'yan maza ya ɓaci. Allah ya yi shi da mugun kishi. Sam baya son abin da zai sa wani ya raɓi Ilham. Shi kanshi ya san son Ilham ya yi masa mugun illa a zuciyar shi. Ta yadda in ya ji an ce wani ya raɓe ta, har ji yake kamar ya mutu, shi ya sa maganar Abba ta girgiza zuciyar shi. Cikin fushi ya ce, a kan wannan banzan kike gaya min magana? Cikin shagwaɓa ta ƙara turo bakinta za ta yi magana, amma me? Sai ta ji bakin nashi cikin nata.
Cikin wani irin salon mugunta yake shan lips ɗin nata, sai kiciniyar ƙwacewa take. Amma ta kasa don ba ƙaramin riƙo ya yi mata ba. Tuni ta fara hawaye don ji take kamar zai cire mata lips. Ganin ba shi da niyyar dainawa sa ta fashe da kuka. Shi kam ogan bai ko san tana yi ba don ya daɗe da barin wannan nahiyar, jikin shi in ban da rawa ba abin da yake yi. Duk gashin jikin shi ya tashi, tuni ya fita hayyacin shi, banda ya matsa ta ba abin da yake yi. Shi da ya yi mata hakan don ya hukunta ta, sai ga shi reshe ya juye da mujiya. Don sam ya kasa controlling ɗin kanshi, nema ma yake ya wuce gona da iri. Ita kam Ilham ta tsorata matuƙa da al'amarin shi. Ganin yana neman cire mata riga ya sa ta tattaro duk wani ƙarfi da take da shi ta ture shi. Sai ga shi ya tafi taga-taga zai faɗi, da ƙyar ya tsaya da ƙafafun shi yana mayar da numfashi. Don gaba ɗaya jikin shi ya mutu. Idon nan kuwa sun yi jazir tsabar jaraba. Dagwab ya faɗa saman kujera, har yanzu bai dawo daidai ba. Wata irin fitinanniyar sha'awa yake ji wadda bai taɓa jin irinta ba. Ita kam Ilham banda kuka ba abin da take yi, ji take yi kamar lips ɗinta za su cire. Tsabar yadda suke mata zugi, ga jikinta duk ya yi tsami. Sai rawa jikinta yake yi don ta tsorata da shi, mutum kamar zaki ya samu nama a lokacin da yake cikin tsananin yunwa. Ta ayyana hakan a cikin ranta. Tana son ta tashi ta yi tafiyarta amma ta kasa don ƙafafunta sam sun kasa ɗaukar ta. Wannan ya sa ta ƙara fashewa da kuka. Har cikin zuciyar shi yake jin kukanta amma ya kasa. Amma ya kasa ko ɗaga idonsa ne bare ya lallace ta. Tabbas ya yi da na sanin abin da ya aikata. Don ya san yanzu shi ne a ciki. Wannan dalili ne ya sa tun farko yake ja baya da ita, sam baya son zaman su waje ɗaya, shi ya sa yake mata duk abubuwan da yake mata. Don baya son yadda take yawan shige masa. Don ya san komai zai iya faruwa yanzu, saboda Allah da wane ido zai kalle ta. Ai wannan abun sai ya sa ta ƙara raina shi. Wani haushin kanshi ya ji da sam ya kasa riƙe girman shi, sai da ya zub da ajin shi ga wannan ƙaramar yarinyar. A haka dai ya daure don kar ta ida ganin don kar ta ƙarasa raina shi, ya sha toka sosai don kar ta ga damar shi ta raina shi a cewar shi ba. Cikin muzurai na naɗe tabarmar kunya da hauka ya ce, wannan shine punishment ɗinki. A duk lokacin da kika ƙara maganar wani wawa a gabana, ina da matuƙar kishi a kanki. Don haka ba zan juri irin wannan sakarcin ba. Don haka daga yau na yi muku tsakani, ba ke ba shi, in kunne ya ji. Ita dai ka sake ta tana sauraron wannan ikon Allah, tana tunani a cikin zuciyarta. Ta ce iko sai Allah, shi kuma wannan ta haka yake isar da saƙon soyayyar shi, to in ba haka ba ya taɓa ce mata yana son ta ne, ko maganar soyayya ya taɓa shiga tsakaninsu ne da zai ce wani yana kishinta? Tsabar girman kai ya sa ya kasa tsayawa ya faɗi sirrin zuciyarsa, sai kwana-kwana yake yi, to wallahi ita ba zai nuna mata wannan ba. Abba kuma yanzun ta fara maganarsa tunda ya nuna baya son maganar shi, har sai ya gaji ya faɗa mata sirrin zuciyar shi. Duk da zuwa yanzu ta san yana son ta sosai, to amma tana buƙatar jin hakan daga bakin shi. Ta buɗe baki za ta yi magana ya tare ta da cewa akwai aikin da za mu tafi gobe. Ta yiwu in dawo, ta yiwu kuma ba zan dawo ba. Zan kashe ko kuma a kashe ni. Don haka ki yi min addu'a. Yana kaiwa nan bai jira cewar ta ba ya juya ya yi tafiyar shi. Ya so ya shiga ya yi sallama da Umma Bilkisu amma yanayin da yake ciki ya sa ba zai iya shiga wajenta ba. Dan kallo ɗaya za ka yi mishi ka fahimci damuwar shi. Ilham kam komawa ta yi kamar ba rai a jikinta. Maganar shi ta daki zuciyarta sosai. Wani irin tsoro ne ya shige ta, tsoron kar ta rasa masoyinta. Gabaki ɗaya ta ruɗe, sai muzurai take yi, sam kowane sashi na jikinta ya daina aiki. Tana tunanin wane irin aiki ne wannan? Ina za su je? Nan take ta ji ta tsani aikin soja, duk da kuwa a da ba abin da yake burge ta kamar wannan aikin na soja. Kuma wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Dini ya zaɓi yin aikin na soja. Saboda ya san wannan shi ne abin da masoyiyarsa take mugun sha'awa ga namiji. Ita kanta ta san saboda ita ya zaɓi ya yi wannan aikin. Don tun tana yarinya ya sha faɗa mata zai yi aikin soja ba don komai ba, sai don yadda take matuƙar son ta ga mutum sanye da kakin na soja. Tun tana yarinya take sha'awar wannan kakin. Wani ihun kuka ta saki ta tashi da gudu ta shiga cikin gida. Umma da Khadija duk suka miƙe a firgice suna tambayar ta abin da yake faruwa.
Kuka kawai take yi ta kasa magana, da ƙyar suka samu ta shiru. Sai ajiyar zuciya take. Umma Bilkisu ta ce, "Wai ba za ki faɗa mana abin da yake faruwa ba? Duk kin ɗaga mana hankali." Cikin shashshekar kuka ta gaya musu duk abin da Dini ya ce mata akan aikin da za su tafi. Tunda ta fara magana Umma Bilkisu baki ta saki ga lala tana kallon ta kafin ta ce, "Amma dai ke kam an yi shashashar yarinya. In ban da sakarci ai addu'a za ki mashi ba wai ki shigo kina kuka ba. Duk kin ɗaga mana hankali." Juyowa Umma Bilkisu ta yi ta dubi Khadija da niyyar yi mata magana, amma ga mamakin ta sai gani ta hawaye na zuba a idon Khadija kamar an kunna famfo. Riƙe baki ta cikin mamaki ta ce, "To, ikon Allah, ke kuma me aka miki da kike kuka?" Wani kuka ne mai sauti ya ƙwace ma Khadija ta ce, "Umma, ba ki ji abin da sista ta ce ba? Dan Allah kar ku bari Yaya Dini ya yi tafiya nan, dan Allah ki je ki faɗa wa maman shi. Kar ta bar shi ya je, na tabbata ba ta san haɗarin da yake cikin tafiyar ba. Da ba za ta bar shi ba." Ta ƙarasa magana cikin kuka. "To, yau ina ganin ikon Allah. Ke da za ki lallaɓa ƙawar taki shi ne ke ma za ki biye ta, to Allah ya kyauta. Ni ba na cikin shirmanku. In za ku yi masa addu'a ku yi, in kuma kuka zai fishe ku to ku yi ku gani, ni kin ga tafiyata. Ta tashi ta shige da cikin ɗaki ta bar su nan kowacce da tunanin da take yi cikin zuciyarta. Bayan fitowarsu daga masarauta sun daɗe suna tafiya sai da suka yi nisa sosai da masarautar. Sannan waɗannan fadawan suka cin musu suka ɗauke suka ci gaba da tafiya. Sun daɗe suna tafiya sun jigata matuƙa kafin su kawo wani ƙauye da ke cikin garin na Fairuza. Suna so su tsaya su kwana a ƙauyen amma suna tsoron abin da zai iya faruwa da su. Dan sarki umarnin barin garin ya ba su gabaki ɗaya. Wannan ƙauyen kuma a cikin garin suke. Ganin dai dare ya yi suka yanke shawarar su tsaya su kwana da asubar fari sai su ci gaba da tafiya. Waɗannan fadawan ne suka ba su abinci da ruwa suka ci suka sha, sannan fadawan suka kafa musu tentin da za su kwanta. Don wajen daji ne sosai, ba ka jin motsin komai sai kukan tsuntsaye. Inna da Ilham kam tsoro ne ya kama su sai rawar jiki suke yi. Suna tunanin ta ya za su iya kwana a nan. Suna nan suna wannan tunanin ba su ankara ba sai gani suka yi mutane kusan su 10 sun kewaye su. Sun saka musu bindigogi. Tuni fadawan nan suka zube a ƙasa suka tada hannaye sama sai kiran Allah suke a zuciyarsu. Inna kam take a nan ta faɗi ta sume. Ilham kuma sai rawa jikinta yake yi ganin mahaifiyarta ta faɗi a sume. Ya sa ta fasa wata irin ƙara. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.